Kishiyata. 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 Kishiyata.
Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da yi domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta yi daidai, yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko, shi ne idan ya hana ka ba mai baka, dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka, ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo, tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila, Duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'annan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'annan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Nuratu, kin tabbatar da abin da kike faɗa min gaskiya ne? Yanzu da gaske maganar da kika gaya min kina nufin Jamila 'yar bariki ce?
Tabbas Jamila 'yar bariki ce. A barikin ma shahararriya ce kuma mashahuriya.
Amma kin tabbatar da abin da kike faɗa gaskiya ne?
Ya kake min irin wannan tambayar? Ni fa ganau ce ba jiyau ba, kamar yadda yanzu nake baka labari.
Wallahi kaina har ya fara ciwo.
To Allah dai ya sa bata harbe ka da wannan shegiyar cutar ba.
Cuta? Wace irin cuta kenan?
Cuta mai karya garkuwar jiki mana.
Nuratu kenan. Yanzu ko da a ce ta harbe ni da cuta mai karya garkuwar jikin, kawai daga jiya zuwa yau shikenan sai ta bayyana a jikina. Sai ka ce wani a horror film.
To ai gara ma horror film, kai ka ma ce fim. Amma fa wannan a zahiri ne. Yanzu dai bari in je falo in ɗauko maka Panadol ka sha. Kafin gobe da safe ka je asibiti a gwada ka.
Ki bar shi kawai, ba sai kin ɗauko ba. Kawai labarin nan da kika bani shi yasa na a wani yanayi nake ji gaba ɗaya babu daɗi.
To, ni dai na baka amsar tambayar da kai min. Amma ni ne maka tambaya tun da safe har yanzu baka ban amsa ba.
Wace tambaya kenan?
A ina ka san Jamila? A ina ka haɗu da ita?
Amma ni Fa'iza ai ce min ta yi wanda Nuratu ta aura ba ma ɗan garin nan ba ne. Kuma bayan an yi biki ya ɗauke ta sun koma birnin tarayya da zama. Ashe ba haka ba ne? Ya aka yi ko da wasa ban taɓa sanin cewa Alhaji Hadi shi ne mijin Nuratu ba. Ko da yake babu ta hanyar da zan sani tunda mun daɗe da yanke alaƙa. Ina ma dai a ce hannun agogo zai koma baya. Da wasu abubuwan da suka faru a baya ba su faru ba. Na san babu abin da za ta ɓoye masa. Shin ya makomata za ta kasance? Mama na murna na samu miji. Ya za ta ji idan ta ji aurena ya mutu tun a satin da aka ɗaura? Tabbas babu abin da zai hana ciwon ta tashi. Ya zan yi? Ni kuma kalar tawa ƙaddarar kenan. Dama Amiru Sule ta taɓa faɗa min. Idan har allon ƙaddara ya zo da rikirkitaccen zane, babu ruwan da zai iya wanke shi.
Na kira shi ya ƙi ya ɗaga wayata. Amma ko da yake ya ce zai mun bayani daga baya. To ni tunanina in je gidansa ne ya yi mun bayanin ko in bari. Ko in je gidansa ne.
Mero, ya na ga yanayinki ya canja kamar kina cikin tashin hankali.
To, ai Alhaji, matakin da ka ɗauka ne ya zo mana a bazata.
Mataki game da me fa?
Game da maganar auren Ahmad.
Au, akan wannan zaki shiga damuwa haka?
Alhaji, ai na san duk abin da za ka yi akwai hikima a ciki. Sannan kuma mu mun yi ƙanƙanta mu tsinkayi abin da ku manya kuka hango.
Ya Ahmad ya ji da wannan matakin to?
Alhaji, to ai kai ma ka sani. Kai fa ka faɗa da kanka.
Idan har ka tuna murmushi ya kau a fuskarsa, sai ka tabbatar da cewa shi ma yana cikin damuwa.
Har yanzu kuma murmushin nasa bai dawo ba?
Gaskiya bai dawo ba, kuma ba na taɓa tunanin cewa zai dawo har sai lokacin da ka amince da auren shi.
To dama ni abin da nake tsoro shine ni ina ganin kamar Alhaji Iro ba da gaske yake yi ba.
A'a Alhaji, to ai ni gani nake yi tuntuni ya watsar da makaman yakinsa kuma ya haƙura.
Ni kuma na fi ganin cewa kawai irin salon nan ne da ake cewa kwanciyar mage mai ɗaukar rai, ko kuma ya ja da baya ne domin ya shirya wani yaƙin.
To yanzu Alhaji, wani irin shiri zai yi kuma na yaƙi? Ai gaba ɗaya yanzu ya riga ya san har ga Allah an riga an gama cin shi da yaƙi. Wani shiri kuma zai yi yanzu?
Zai iya amfani da Ahmad. Gara ki gaya wa Ahmad ya yi hankali, don ni ban yadda da irin yadda yake jan shi a jiki ba.
Alhaji kenan. Gaskiya ina tsoron faɗin wani abu saboda kan ranka ya ɓaci.
Faɗi kawai. Raina ba zai ɓaci ba, ko da abin da za ki faɗa zai ɓata min rai. Balle ma na san babu abin da za ki yi wanda zai ɓata min rai.
Shikenan, na gode kuma da irin wannan shaidar da kai mun.
Me kike so ki faɗa?
Alhaji, gani fa nake yi kamar har yanzu baka gama yafe ma Alhaji Iro ba. Shi yasa kake ta tunanin cewa kamar har yanzu akwai wani shirin da yake so ya yi.
Na yafe mishi. Kawai dai ba zan iya manta irin abin da ya yi miki ba ne.
Haba Alhaji, amma gaskiya ya kamata a ce ka yarda da tuban da Alhaji Iro ya yi. Saboda kana kallo fa a gaban idon ka ya zo, ya kuma durƙusa da ƙafafuwan shi har ƙasa, ya kuma roƙe ni gafara, ya kuma bani haƙuri.
Bari dai mu ga nan da wata ɗaya. Idan ba abin da ya faru, in ya so sai a fara maganar auren.
To amma Alhaji, me kake tunanin zai iya faruwa ne?
Alhaji Iro da kike gani zai iya cewa ya fasa.
To amma Alhaji, ai ba lalle hakan ya faru ba.
To, Allah ya sa kin fi ni gaskiyar irin wannan tunanin. Kawai, shikenan.
Amin.
Amma fa ni lamarin nan ya fara bani tsoro.
Wane lamari kenan?
Batun ɗaga auren nan da Abba ya yi.
Me abin jin tsoro, Aliya? Wata ɗaya ne fa kacal aka ƙara.
Abin tsoron shine rashin sanin dalilin da ya sa aka ɗaga auren. Ko dai Abba bai haƙura da laifin da kawu ya masa ba.
A'a, wallahi ba wannan ba ne. Ai wannan maganan ta daɗe da wucewa a wajen abbanmu. Kawai dai Umma Maira ta ce min watakila ya fahimce ba mu gama sanin juna ba ne. Yasa ya ce a ɗaga auren.
To kai me kake gani?
Aliya, ai ni a ganina gaskiya mun gama fahimtar juna, babu kuma wani abu da ya rage.
To idan kuma da saura fa?
Eh, bayan aurenmu sai mu ƙarasa sanin juna idan kin zama amarya.
Kuma fa ka zo da magana.
Amma ke ya kika gani?
Abin da ka gani ai ni ma shi zan gani.
Ke a zatonki a bariki na haɗu da ita?
Ko kaɗan ban taɓa zargin kana neman matan banza a waje ba. Na san kai mutumin kirki ne, wanda kowace mace take neman miji irin ka. Kawai dai ina mamakin ya aka yi ka haɗu da Jamila ne. Saboda na san hanyar jirgi daban da na mota.
Na san za ki mamakin a inda na fara haɗuwa da ita, da kuma abin da ya ja hankali na har na ji ta shiga raina.
A ina ka fara haɗuwa da ita to?
A Islamiyya.
Islamiyya? Jamilan ce ta je Islamiyya?
Ƙwarai kuwa.
To ai ni a iya sanin da na yi wa Jamila ba ta da wata alaƙa da Islamiyya ta kusa ko ta nesa.
Ba fa labari na ce miki ta bani ba. A'a, ganin ta ne da idanuna. Idan baki manta ba na taɓa baki labari an gayyace ni zuwa wata makaranta da za a yi sauka Alkur'ani. Wata makaranta mai suna Arrahus Islamiyya.
Eh, na tuna, na tuna.
To a can na fara haɗuwa da ita. Da fara ma na yi tunanin mata aure ce. Sai a gefe na ji wasu malamai suna magana a kanta. Suna yaba ƙwazonta da irin ƙoƙarinta. To a nan ne ma na fahimci cewa ba mata aure ba ce.
Ha'a, wai Jamilar? Anya kuwa Jamila ka gani?
Ƙwarai kuwa ita na gani. Tana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka yi karatu a wannan wajen.
Gaskiya da Jamila tagwaye ne, da zan iya rantsewa da Allah ba ita ka gani ba, sai dai ‘yar uwar tagwantakanta ka gani.
Dan Jamila a sanin da na yi mata, ko Fatiha ma ba lalle ta kawo ta daidai ba, ballantana kuma ta sauke Alkur'ani.
Akwai yiwuwar ki sake yin mamaki idan na faɗa miki a wajen da na sake haɗuwa da ita.
A ina ka sake ganin ta?
Na sake haɗuwa da ita ne a gidan marayu.
Gidan marayu? Au, nuna maka ta ita marainiya ce? To wallahi ƙarya take, don na san har gidansu.
Wani sa'in ba kya cin ribar zance. Ba ce mun ta ita marainiya ba ce. Na je gidan marayu ne da zumma zan ba da taimako. Sai na tarar da ita, ita ma ta zo ta kawo taimakon omo da sabulun wanki.
Ikon Allah, Jamila ce mai bayar da taimako? Mutuniyar da ta ci min mutunci akan kuɗinta? Kuɗin da ma basu wani taka kara sun karya ba? Gaskiya da a ce wani ne ya ban labari ba kai ba, to da ba zan yadda ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya.
Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Yau za ku ci girki mai daɗi. Ba har faɗa kike ban iya girki ba ke Umma? Nabilan ma kanta sai ta bar gidan.
Kishiyata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. صدق الله العظيم. Barka da shigowa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Jamila, da na zo za mu yi magana ne kuma sai na ga kamar kina karatu.
Baka da matsala, ai na gama karatun. Me yake faruwa?
Lafiya ƙalau. Jamila, sanin kanki ne tun bayan zuwanki gidan nan, gaba ɗaya al'amuran gidan nan suka rikice. Tun daga lokacin da kuka haɗu da juna da ke da Nuratu, har zuwa ne na tana ƙoƙarin caka miki wuƙa.
Ƙwarai da gaske haka ne. Allah ya yi lokacin ka dawo har ka cece ni daga yunƙurinta na caka min wuƙa. Na gode ƙwarai da gaske da cetata da kai.
Ai haƙƙin miji ne akan matarsa da ya kiyaye ta da ita da lafiyarta, don haka ba kya buƙatar yi min godiya.
To, na gode da wannan bayanin.
An ce alƙalin mutum ɗaya azzalumi ne. Na tambayi Nuratu ta gaya min irin alaƙar da take tsakaninku da ita.
Haka ne. Amma me ta ce maka?
Zan miki bayani, sannan kuma na ji abin da ke kuma za ki faɗa daga naki ɓangaren.
Munafukai kawai. Ba abin da kuka iya sai munafinci. Ba waye munafuka irin ne wannan. Hai.
Ke? Su waye munafukan?
Ina ruwanki?
Sai kin gaya mun wace ce munafuka.
Riga ɗinka ba wuya, in kin ga ta miki daidai ki ɗauka ki saka.
Ai nan gani nan bari, bar ki ji in gaya miki. Nan gani nan bari. Yaya gara za ta yi da lasar dutse? Munafuka? Annabimancin ki akan ki zai ƙare wallahi Bilki.
Ke asuwa dosin dosano an je gidan ɗan goggo an sha wahala an tattaro an da gidan mutane an zauna.
Wannan suna akan ki zai ƙare. Ba ɗan gwaggo kike faɗa ba, akan ki zai ƙare insha Allah. Munafukan banza, munafukan wofi. Ai nan gani nan bari. Billahi wallazi la ilaha illa huwa, Bilki muna nan da ke zaki bar gidan.
Wa zai bar gidan nan? Ba wanda ya isa.
Ke, ke, ah,
Me haka? Bulki?
Ya ki banni da matan nan koya mata hankali inda ta ce ba ta ji.
Wai ku ba ku da hankali ne, yara ne ku ƙanana, ku zauna kuna irin wannan faɗan ne? Me haka? Ba ki ga abin da take yi ba kike wani zazzare min idanu?
Kar ki ƙara nuna mata.
Ba ki ga abin da take yi ba?
Ya ki banni da ita.
Me za ku yi? Ni nan gani nan bari wallahi.
Ya ba yadda za ta cire ki kashin ƙyale ta ba zai yiwu ba.
Dan Allah me ya haka wa kuke? Bai kamata kuna irin wa'innan abubuwan ba fa.
Ki banni yarinya na in mata matsiyacin duka a cikin gidan nan wanda sai ta raina kanta ta shiga masifar taɓa tunani ba. A wahala a wulaƙance za ta bar gidan da ƙafafunta wallahi.
To kuma shine yayi Hanna zaki tsaya ki biye mata kuna irin wa'innan abubuwan a cikin gidan nan?
Bilki zo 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 mu.
Yaya ki banni da matan nan koya mata hankali.
Na ce au ban isan gaya miki ba, ban isa ba, mu je.
Kin isa ma? Kin isa koyan hankali?
Mu je mu je mu je mu je can.
Bismillah in sa kafa bar ganin ki wata kabewa da ke tuni zan ɗebe ki in ruguza ki wallahi.
Yaya gaskiya ni ki daina. Yaya ki daina min irin wannan abun.
Bar ganin ki wata kabewa da ke ɗaukan ki zan yi nuna Allah buga ki da ƙasa ki fashe kamar fashin kwakwa wallahi.
Haba yaya Hanne, dan Allah ki daina mana. Haba yaya Hanne. To kuma shine yaya Hanne zaki tsaya ki biye mata kuna irin wa'innan abubuwan a cikin gidan nan?
Dakata Mero, ‘yanci nake son na kwatan miki a cikin gidan nan, ‘yanci.
Yanci yaya Hanne.
Ƙwarai kuwa.
To a haka ne zaki kwatan min yanci?
Oh, Allah sarki Mero, har yanzu kan kina cikin tukunya? To zauna, wankin hula ya kai ki dare. Bismillah ni rake.
Mudi?
Alhajin Allah, baka dai.
A'a. To.
Alhajin Allah, Alhajin Allah. Ya gari an fito kenan.
Na fito Mudi. Mudi tun da matarka ta rasu ka tafi gida ka daɗe.
Alhajin.
Ka dawo ka ci gaba da aiki ka daɗe. Baka zo ka same ni ka yi min wani ƙwaƙƙwaran bayani ba, me yake faruwa ne Mudi?
Wallahi alhajin Allah, matan ne dai sai addu'a. Wallahi.
Me ya faru, wace irin matsala?
Irin wannan abun ya taɓa faruwa da wani ɗan uwana Barau. Wallahi yadda ya kasance da ni matata ta rasu, ita ma haka tasa ta rasu. Ya auro wata fitinanniya. Wallahi alhajin Allah, jiki ne da shi kamar ni. Amma sai da ya koma inda ka san mai cutar irin ƙanjamau ɗin nan wallahi.
To amma Mudi, wani zai iya shan ruwa cikin shi ya ƙulle, cikin shi ya ciwo. Amma ba dole ne kai in ka sha cikin ka ya ƙulle ba. Kuma matan nan da kake gani akwai na kirki a ciki. In fact na kirkin ma su suka fi yawa. Su suka fi yawa. Kawai shawarar da zan baka a nan, ka ci gaba da roƙon Allah ya zaɓa maka wacce tafi alkhairi. In Allah ya maka haka shi kenan. Sai kuma ka dage ka nemo wacce tafi alkhairin da ka yi addu'a. Sai ka zo ka same ni a yi abin duk da za a yi a gama. Kana ji na?
To ba matsala insha Allah, in Allah ya da Alhaji.
Ka ji ko? Yawwa, eh, to madalla.
Na gode. Ka lafiya. Ka lafiya. Ai Allah ya isa. Kai, ai kuma Alhaji, akwai mata a waje da yawa. Akwai mata a cikin gidan nan da yawa. Ni yau ma ban ji maganan ma wannan fitinanniyar ba, mutuniyata, uwar rigima. Ko ina ta shiga? Ina ma Alhaji. Ina ma Alhaji zai haɗa ni da kinkime. Hai. Ja'ira kar ta je ni kuma in je in ja kaina matsala.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ki dai gama cin abincin ki, ki ci iya cinki. Kin kusa gamawa. Shi ma Abu Humairan na zuba masa nasu a cikin abincinsa. Ba ni kuke ma wulaƙanci ba? Za ku gane kuranku ne ai. Bari ma ki gani. Hello Binta.
Kubura, ya aka yi? Ina jinki.
Lafiya ƙalau, ki taya ni murna.
Murnan me?
Yau na fara amfani da magungunan nan. Na zuba mata, shi ma kuma na zuba mishi nashi. Ita kan ma tana can tana cin nata abincin.
Mahaifiyar tasa fa?
Na zuba mata ita ma a nata kwanan. Na kai mata, ban ma baro ɗakin ba har sanda ta fara ci.
Yawwa ƙawata, shi kuma Abu Humairan fa?
Kin san shi yana wajen aiki. Kwanon abincinsa daman sai dare, amma shi ma in na zuba masa a miyarsa.
To ki ci gaba da taka tsantsan ɗin.
Insha Allahu, kar ki damu.
Masha Allahu, to sai na ji ki, sai anjima.
To shikenan Binta, sai mun yi waya. Na gode sosai ƙawata.
Jamila, kin ji abin da Nuratu ta faɗa a kanki.
Na ji.
Kamar yadda na faɗa miki tun farko, alƙalin mutum ɗaya azzalumi ne.
Haka ne.
Babban adalci shine kamar yadda ka saurari wancan ɓangaren, to ka saurari wannan ɓangaren. Domin kowa kai masa adalci.
Yanzu dai kana son ka ji ni 'yar bariki ce ko mutuniyar kirki ce?
Jamila, ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina so na ji ta bakin ki ne, me za ki faɗa game da zargin da Nuratu take miki? Ungo, share hawayenki.
Tabbas, Nuratu ƙawata ce, amma mun daɗe da rabuwa da ita. Amma ban taɓa tunanin Nuratu za ta min irin wannan sharrin ba.
Sharri take miki?
Kai a ganinka ni 'yar bariki ce?
Kin ga, ni ba ra'ayi nake tambaya ba, kawai gaskiya nake son na sani daga bakinki.
Ko na faɗa maka ba lallai ba ne ka yarda.
Kar ki saurin yanke hukunci. Da a ce ba zan yarda ba, da ba zan tambaye ki ba, ballantane na ji ma me za ki faɗa min.
Haka ne. Ka san babu daɗi auren ƙawar mutum, duk da cewa ni ƙawarta ce. Dole ne hakan zai ɗaga mata hankali ganin cewa ka aure ni. Amma wallahi da na san Nuratu ce matarka ba zan taɓa auren ka ba.
Idan na fahimce ki, ƙarya Nuratu ta gaya min game da ke kenan?
Ka tuna farkon haɗuwar mu mana. Ta yaya za a ce maka ni 'yar bariki ce kuma ka yarda? Yanzu kishin Nuratu har ya kai sai min irin wannan mummunan sharrin? Me haka?
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Abin da ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne.
'Yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afuwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. So da haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kun san duk ku ne kullum abokan shawarata. Na kira ku ne don mu ƙara tattaunawa a game da maganar Iliya akan tsayawa takara ya amince. Kuma ka san kun je kun same shi.
To, a yanzu tun da shi bai yadda ba, akwai wani wanda kuke ganin za a shigo da shi ya tsaya a madadinsa?
Yanzu me abun yi? Ni dai har yanzu Alhaji Iliya nake tunani, kuma shi ne zaɓi na, don shi ne nake ganin nasara tare da shi.
To ai ranka daɗe, chairman. Malam Iliya muga magana domin mun je gabansa mun buga mun raya. Ya amince tunda jama'ar ne suka zaɓe shi cewar ana buƙatar ya zo takarar nan, ya ce ba zai yi ba. Shi ba shi da ra'ayi, ina nan akan ra'ayinsa cewa ba zai yi ba. To ya zaka da shi? Tunda ya ce ranka chairman ya ce ba zai canza ra'ayinsa ba, menene abin yi?
Ina ganin Mr. Chairman ba mu da wani zaɓi illa mu fara laliban wani ɗan takarar.
To, ni dai a tunanina ba wanda cancanta. Kuma ina ganin ya kamata in je in kai da bulle na in same shi ni da shi one in one, gemu da gemu. In nemi alfarma wajensa a zo a yi fito takarar nan. Kuma gaskiya zan roƙe shi kuma zan nuna masa irin rashin fa'idar wannan kafiyar da ya yi. Shi ka san duk rashin tuna duk wani abunka idan aka ce ma ga gaskiya, to ya kamata ka ajiye naka tunani. Duk mutumin da zai ce shi ya tsaya akan matsayarsa to yana cin kuskure. Don in ka tsaya akan matsayinka, to idan gaskiya ta zo a je matsayarka karɓi gaskiyar.
Kuma kana ganin zai amince, chairman?
To,
Idan ma bai amince ba, ina ganin abin da ya kamata a yi a nan, sai mu zaɓi wanda ya kamata ya cancanta a ɗora.
To wanda za mu ɗora waye?
Alhaji Iro.
Alhaji Iro?
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu bai ɗauki mataki akan ki ba kenan.
Wani mataki kike so ya ɗauka a kaina?
Au, baki ma sani ba kenan. Ni ma irin taku ta 'yan barikin zaki mun kenan.
Yaya Nuratu, dan Allah.
Kul! Kada ki sake kira na da yaya. Ni ba yayarki bace, can ki je ki nemi yayarki. A ina muka haɗa jini da ke?
To ai, ko kina so ko ba kya so, tunda dai har mun auri miji ɗaya da ni da ke, dole ne na kira ki yaya ki amsa.
A tunaninki zan ci gaba da zama da ke a cikin gidan nan ne a matsayin matan mutum ɗaya? To idan wannan ne mafarkinki, gaskiya kin ci kai.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki fahimce ni.
Wace fahimta zan miki wacce ta wuce ni wacce na yi miki a baya? Kin san ni da ke karta san kar. Na san wace ce ke, kuma ke ma kin san wace ce ni. Me yasa?
Me kuma? Me yake faruwa? Nuratu, me yake faruwa ne?
Ban gane me yake faruwa ba. Na fa maka bayanin wace ce ita, amma still dai na fito na same ta ta ci gaba da zama a gidan nan.
To me kike so a yi?
Ka ɗau mataki.
Wane irin mataki?
Wannan abu ne na gaggawa. To sai yaushe za ka ɗau matakin?
Ai matakin ne ban san wane irin mataki kike so na ɗauka ba.
A'a. Kana nufin duk abin da na gaya maka kenan baka yarda da ni ba.
Kin ga Nuratu, ba fa yadda ne ban yi ba. Zan tantance, amma ina buƙatar ne nazari kafin na tantance.
To ai ku dai ni na riga na gama da nawa nazarin, na kuma tsaye da matsaya.
Kin tsaye da matsaya? Wace irin matsaya?
Tsakanin uwar gida ko amarya. Dole ka saki mutum ɗaya. Yanzu a yau ɗin nan Ka zaɓa amarya ko uwar gida.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru, za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma Rafin Atiku Royal Plaza shago na namba 10. Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Ƙasarmu waƙa ne wadda fasihin mawaƙi wato Shafi'u SG Ɗanlamido ya shirya ya gabatar domin tura saƙonni ga manyan ƙasa domin sanin yarda halin da ƙasar nan ke ciki.
Ina APC, wai ina PDP ne, NNPP, kusanin zaɓen kuma kai. Ƙasar mu tana wani hali ya kamata ku duba. Don a ceto ta al'umma dan sun shiga ɗimuwa. Ni Shafi SG ɗan Lamiɗo ne na tsaro waƙa. Kan ƙasa ta wacce ta zama abin fahari a wurina. Amma yau ga wasu jama'a na fita a cikinta.